Da ya faru kenan, kamar yadda muka gani wani hikaya na maganar wannan yaron ɗan sahabi.
Na'am.
Suna wasa, annabi na cikin masallaci, suna bige-bige da tsalle-tsalle da abubuwansu a can, yara da yawa. Da wannan yaron aka jeho abin da ake wasa da shi kamar bal ne, sai ya faɗo tsakiyar da'ira inda annabi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaran nan suka yi ta leƙowa, kowa ya ga kwarjinin annabi ya kasa. Kawai wani yaro ɗan ƙaramin cikinsu kawai sai kawai ya ƙetaro da gudu ya shigo, kawai ya ɗauka, bai ji kunya ba, bai ji tsoro ba. Duk dattijai suna gaban annabi, ga shugaban halitta. Kawai ya ɗauka ya fita. Wannan ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce, to wannan yaron da bai ji nauyi ba, wannan ɗan haram ne.
La ilaha illallah.
Babansa na gurin. Ya Rasulallahi, ɗana ne, ta hanyar sunna ta aure na haife shi. A nan ma'aiki ya bayani, ai ɗan haram ana samun sa ta aure. Me ka ci ka haife shi? Basirun bisirul gaibi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bawan Allah nan ya ja baya ya ta tunani, ka san manya. Sai ya ga cewa duk abin da yake ci halal yake ci. Yace amma akwai wani bishiyar dabino ta maƙotansu. In bishiyar dabino ya nuna iska ta kaɗo, duk gidan sai a tattara a kwashe a ɗiba a kai musu can gidan. Sai su bayar da abin da za su bayar a ba yara. Shi ne ya ce, ya Rasulallahi, ina damuwa tuntuni. Rannan dare ya yi, na shigo gida, sai na ga wani dabino guda ɗaya ya nuna ya faɗo. Da na ɗauka ban ce in kai musu ba ko in bari sai da safe, sai na ci, na sha ruwa. Sai annabi ya ce ya tsaya. A rannan daren ka kusanci matarka? Ya ce ya kusance ta. Ya ce to wannan dabinon ne ya narke ya zama maniyyi. Shi ne wannan ɗan ne ya shiga ya zama dabinon ne, haram ne. Shi sa za ka ga mutum duk inda ka kai, yaran da za ka gansu su ƙi kunya, su ƙi jin nauyin mutane, yara ƙanana. To in aka binkita wannan ƙariyar ita ce take aiki. Shi sa dole mu tsaya mu yi ƙoƙari mu ga muna cin halal. To yanzu yanda ake danniyan nan da ƙwacen nan, in mutum bai tsaya ya lura ba, ai sai a zo a ta, sai a haifi 'ya'yan haram da yawa, ga su nan ma. Duk halin da ake ciki a ƙasa da ta'addanci da me duk irin wannan ce. Saboda haka muna roƙon Allah ya arzuta mu da cin halal, kuma ya jibanci lamarin tarbiyyar 'ya'yanmu, ya ɗora mana su da mu baki ɗaya akan tafarkin annabi. Alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.